Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 21. Kaka Mariya banda tagumi da jan carbi babu abin da take daga zaune. Abuja, a yau ne Reed ya koma aikinsa na ɗan sanda. Bai shirya da wuri ba, sai wurin ƙarfe 2 na rana. Ya fara cikiniyar fita cikin kakinsa. Ya daɗe a ɗaki yana gyara kansa, yana kallon kansa ta cikin madubin ɗakinsa. Manya-manyan takalminsa na aiki da ya sanya yake kallo in har babu sauran ƙura a kai. Ganin tsaf yake ya sa shi ɗaukan wayoyinsa a kan miro tare da sanya su a cikin aljihun wandonsa. Yana buɗe ƙofar ɗakinsa, da ƙafafunsa ya tura ƙofar ya rufe gam, wanda ƙarar buga ƙofar ya sa su Mami da ke zaune ita da Madina zabura don rabonsu da su ji ya buga ƙofa da ƙarfi tun lokacin yana aikinsa na ɗan sanda. Tsoro da fargaba ne ya cika Mami jin takun tafiya daga saman bene, yadda takalminsa yake ba da sautin ƙara. Cikin zallan mamaki Mami ke kallon saukowarsa ƙasa ita da Madina, ko da ya ƙaraso kallonsu yake, su ma shi suke kallo. Cikin takun ƙasaita da tsare gida yake gaishe su. Kana ya ƙara kai dubansa a kan Mami, murya na rawa ya ce, "Mami, na koma aikina na ɗan sanda, don haka sai na dawo. Ki ɗauki ATM ɗinki na miki transfer, kana direba zai kawo kayan abinci, duk abin da babu ku sanar masa zai kawo muku." Yana kai ƙarshen zancen nasa ya kama hanyar fita cikin tafiyarsa mai ban tsoro. Madina ba ƙaramin kwarjini ya mata ba, yadda ka san yau ne karo na farko da ta fara ganinsa. Kallon kallo suke wa juna ita da Mami. Mami ta yi ƙarfin halin faɗin, "Ridwan yana nufin duk asirin da aka masa sai da ya koma aikinsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madina, ba ni ATM ɗina, don Allah shirya mu je wajen malam da ke nan Abuja, ta ya aka yi hakan ta faru?" Ta ƙarashe zancen cikin kuka da sabon tsoron da ya shige ta. Cikin zafin nama suka fara shirin fita ita da Madina domin zuwa wajen malam. Daga ɓangaren Amatullah, Amatullah har sashin da marayu ke rayuwa Hasina ta raka ta domin kai musu ziyara, cike da tsafta da kyakkyawan muhalli, cike da jin daɗi daga wata yarinya wacce za su yi shekaru ɗaya da ita. Ƙayataccen murmushi ta sakar mata, haka ma yarinyar ta maida mata martani tare da bata hannu don su yi musabaha. Suna haɗa hannun wani annuri da jin daɗi ne ya ratsa Amatullah. Wannan shine karo na farko a rayuwarta da ta yi mu'amala da ‘yar uwarta mace wacce suka gaisa cike da mutuntawa. Ta ce, "Ya sunanki?" Ta yi mata tambaya idanunta na cikin nata. "Sunana Saudat, ina da ƙanne 93," ta yi furucin fuska ɗauke da annuri. Amatullah cikin zazzare idanu take kallon Hasina da ita ma ɗin ita take kallo tana murmushi cike da ruɗewa da tunani. Amatullah ta sake kai dubanta akan yarinyar tare da faɗin, "Ƙannenki 93, ta ya hakan ta kasance? Ban taɓa ji ba ko a tarihi." Daga sama suka ji muryar ƙarfin iko yana kusanto inda suke. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Saboda su ɗin marayu ne, sun zama uwa ɗaya uba ɗaya." Ya ƙara zancen yana ƙarasowa kusa da su. Saudat ganin isowarsa a hanzarce ta durƙushe ƙasa. Shi da ban girma ta ce, "Barka da zuwa abbanmu." Ko kan ta gama rufe baki dukkanin yaran suka zagaye shi cike da so da ƙauna suna masa barka da isowa. Shafa kawunansu ya yi ɗaya bayan ɗaya, kana ya kai dubansa akan mai kula da su ba tare da ya amsa mata gaisuwa ba. Kai kawai ya gyaɗa mata yana mai dawowa da kallonsa akan Amatullah da ruwan hawaye ya cika kwarmin idanunta. Sosai take jin ganinsu a haka ya tuno mata da wasu abubuwan. Yanzu ta ƙara tabbatar da Ƙarfin Iko wani mutum ne na musamman duk da kasantuwarsa ɗan kidnapping. Muryarsa ce ta katse mata tunani cikin jin yana faɗin, "Amatullah, taho mu je Kano mu dawo." Ya kai ƙarshen zancen yana mai miƙa mata niƙaf don ta sanya.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Hannu na rawa ta amsa cikin jin daɗi za su je ganin Salim. Tana amsa daga hannunsa, Hasina ta fara ƙoƙarin sanya mata bayan ta sanya hijab. Bai jira cewarsu ba ya yi sallama da Hasina da yaran da kuma mai kula da su. Yana yin gaba Amatullah ta bi sahunsa tana kallon yadda yake jefa jakar kuɗi a motarsa tare da shiga ciki. Yana shiga ya buɗe mata kujerar mai zaman banza. A hankali take taku kamar ba ta so har ta sanya fararen ƙafafunta a cikin motar. Ridwan daga wajen aiki ya fito domin zai je supermarket yin siyayya. Ya kai kusan mintuna 30 yana ɗiban abin da yake so, ko da ya gama siyayyan har cikin mota aka kai masa kayan nasa. Cike da hanzarinsa yake ƙoƙarin komawa wajen aikinsa domin kayan abinci da kukansa zai rinƙa musu girki a wajen aiki ne yasa ya siya. A zafafe ya ba motarsa wuta, ganin babu motoci masu tahowa. Ƙarfin Iko sai da ya zo gab da motar Ridwan, hankalinsa ya yi mummunan tashi ganin numban motar Ridwan. Da baya da baya ya fara jan motarsa domin kaucewa Ridwan ɗin. Amatullah cike da mamaki take kallon yadda motar Rid yake turo motarsu da ƙarfi. Cikin tsananin tsoro da fargaba ta ga yana ƙara tura motarsu da tashi motar. Cikin tsananin tashin hankali Ƙarfin Iko ya fito daga motarsa ya ɗiba a guje. Gudu yake ba kama hannun yaro. Ridwan da ke kallon yadda Ƙarfin Iko ke gudu, murmushin gefen baki ya yi, kana ya sauko daga cikin motar. Cikin zafin nama ƙoƙarin bin sahun Ƙarfin Iko yake, ya ji ihun Amatullah tana buga gilashin motar. Alamun a buɗe ta, cak ya tsaya tare da kai dubansa akan yadda take bugun gilashin motar da iya ƙarfinta. Juyowa ya yi inda take, yana doso wajen motar a zafafe, ita kuwa ganin isowarsa ya sa ta tsaida bugun gilashin tana kallonsa ta cikin niƙaf. Shi ma kallonta yake babu ko ƙiftawa. Kusan mintuna ɗaya suka ɗauka idanunsu tsarge cikin na juna. Kowane daƙiƙa ɗaya yana tafiya da bugawar zuciyarsa. Firgit hankalinsa ya dawo gangar jikinsa. Kana ya kai hannunsa kan murfin motar. Yana latsa madannin buɗe murfin, idanunsa na kanta yadda take zazzare idanu kamar ta ga mala'ika a tarihin rayuwarta. Tana mugun tsoro ta yi tozali da ɗan sanda ko soja. Ko da ya buɗe motar gani ya yi ta cire niƙaf ɗin, kallo ɗaya mata ya murtuke fuska ta mau cikin kakkausar murya mai amo ya ce, "Ke, me kike nema a motar Ƙarfin Iko?" Ya yi magana a tsawace. Tsabar gigi cewa kaɗan ya rage Amatullah bata saki fitsari a wanda ba. Tun da ta taso ba taɓa ganin tashin hankali makamancin wannan ba. "Ina magana kin mun shiru, kin ga wasa a cikin ƙwayar idanuna ne?" Ya kai ƙarshen zancen yana mai zazzare mata idanunsa da suka canza launi daga fari zuwa jajir. Karkaɗa kai ta yi tana girgiza kai ba tare da ta ankare ba ta saki fitsari mai ɗumi a jikinta. Riƙe da ƙugunsa yake sake binta da kallo, in har hasashensa gaskiya ce, wannan ita ce yarinyar da ya kusa bigewa da mota a ƙauye. Kuma ita ce ya ga hotonta mai ɗauke da sunan Amatullah Haruna Ƙarfin Iko. Sosai ya ji wani tsananin ɓacin rai ya ƙara shigarsa. Da idanu yake binta da kallo masu rikitarwa. "Zan kai ki hedikwata na 'yan sanda. Alamu sun nuna ke ma babbar 'yar ta'adda ce har da jakar kuɗi a gabanki. Ki hanzarta fita daga motar nan tun kafin in binne ki babu jam'i." Tun kan ya gama rufe bakinsa, a guje ta yi wuf ta sauko har jikinta na makyarkyata. Tana fitowa babu abin da yake gani tattare da ita sai zallan ƙuruciya da ƙarancin shekaru. Don ya iya hasashen ya san bata wuce shekaru 15 zuwa 16 ba. Ɗauke idanunsa a kanta ya yi tare da danna kira ga yaransa, sanar musu inda yake yi, kana ya katse wayar yana mai kallon yadda Amatullah take ƙoƙarin mai da niƙaf ɗinta.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Tsaki ya jero cike da takaicinta ya ce, "Yawancin irinku masu sanya niƙaf ire-irenku ba ku da gaskiya a tattare da ku, in kika kuskura kika mana ƙarya a duk abin da za mu tambaye ki, to wallahi sai kin raina kanki." Ya ƙara zancen yana kallon yadda take rawar ɗari-ɗari. Karkaɗa kai ta yi kamar ƙadangaruwa, shi kuwa ɗan matsawa daga inda take yi yana mai ci gaba da amsa kira da ke shigowa wayarsa. Ba ɗau lokuta masu tsaho ba yaran nasa suka iso, sai da suka zo suka yi duba-dubansu a cikin motar ƙarfin iko. Ɗaya daga cikin ɗan sanda ne ya ja motar zuwa hedikwata na 'yan sanda. Ridwan kallon Amatullah yake yadda duk ta tsorace, banda mazari ba abin da jikinta yake yi. Muryarsa da san babu rahama ya ce, "Za ki shiga ko sai na ɓaɓɓalla ƙafafuwanki?" Ko kan ya gama rufe baki har ta danna madannin murfin motar baya tana ƙoƙarin shiga. A tsawace ya ce, "Au, so kike ki zauna bayan mota ki sai da plan ɗina ko?" Girgiza kai ta yi cike da tsoro, bai ƙara bi ta kanta ba, illa shigewarsa motar da ya yi ya zauna. Ganin har ta shige ne ya ba shi damar ta da motar. Cikin hanzarinsa yana tuƙi yana kallon motsinta ta madubin mota. Unguwar Lugwai. Sun sha tafiya mai ɗan nisa kafin motar Madina ta faka gaban wani tsohon gida. Suna jan birki, ba su ɓata lokaci wajen saukowa ba. Dukansu suna sanye cikin abaya dark blue. Ita Mami hijab blue ne a kanta, ita kuma Madina tana sanye da blue ɗin gyale, ta yi rolling ɗinsa a kanta, irin ga 'yan matan nan. Da idanu Mami take bin wajen da kallo, kasantuwa an daɗe an ɗau lokaci mai tsaho ba a zo wajen ba. Tsohon gini ne mai tsohuwar ƙofar ƙarfe wacce take da tsatsa. Kallon junansu suka yi kusan a tare da Madina cikin ƙasa da murya ta ce, "Mu je daga ciki, amma ki bari in fara shiga don in sanar masa da zuwanki." Mami samun kanta ta yi da gyaɗa mata kai, ganin Madina ta yi gaba hakan ya ba ta damar bin sahunta. Suna tura tsohuwar ƙofar suka faɗa tsakar gida mai cike da yashi da tarin ledoji, alamu sun nuna sam ba a sharar gidan. Tafiya suka yi har suka iso kusan ɗakinsa, sannan Madina ta waigo cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce wa Mami ta ɗan zauna kan dakalin da ke wajen, haɗe da bata ɗan ƙyalle daga jakarta don ta goge kujerar gurin kafin ta zauna. Ko da ta miƙa mata shigewa ta yi daga ciki, tana shiga, iske shi zaune ta yi yana cin farfesun kaza. Yana ganinta ya washe mata manya-manyan haƙoransa masu tsayi da tsini wajen faɗin, "Barka da isowa." "Yawwa, barka dai," tana mai ƙara gyara zamanta a kan tabarmar. "Yawwa malam, ina tare da Saratu, na ce ta ɗan jira ni daga waje. Ka san dai na gaya maka, kar ka bari ta san ina shiri akan sai na auri ɗanta, kuma abin da ba ta so sai ta gan shi wallahi. Ai bata isa ba, tunda ba zai yi aure ba, ni kuma ina son sa, son da ban taɓa yi wa mahaifinsa ba tun yana raye. Don haka ka sake bani sabon haɗi don wallahi yaron nan aikin nan da aka yi ya karye." Malam tunda take magana da idanu yake kallonta, cikin mamaki ya ce, "Wanne aiki kenan ya karye?" Turo baki gaba ta yi, ta ce, "Aikinsa na ɗan sanda, wallahi ya dawo aiki. Ai laifinku ne, na gaya muku in aka saɓa sharaɗi zai dawo aikin nan. Alamu sun nuna an samu akasi ne. Yanzu tashi ki shigo da ita, amma kafin nan ki sani sai kin auri Ridwan mai nasara, sai kin haifa masa tagwayen haihuwar fari." Ya ƙarashe zancen yana turmushewa da muguwar dariya. Da murmushi kwance akan fuskarta ta ce, "Wallahi ai in na auri Ridwan Wallahi na maka alƙawarin gida da mota da miliyan 10. Tana kai ƙarshen zancen ta fice da hanzarinta, fuskar ta ɗauke da yalwataccen murmushi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.